Ya dawo shi ma.
To.
We are live.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dakta, to, okay, masha Allahu. Malam Haruna, barka da zuwa shirin In Ka Ji Wane.
Barka dai, dakta, ina godiya da extending invitation haka.
To, masha Allahu, we are already live. So za mu fara kai tsaye haka, amma za ka ga akwai Dr. Najib tare da ni, wanda mu biyu ne za mu yi, tun da ka kai Oxford guy ne, dole a nemo manyan ƙwari domin su yi interviewing ɗinka haka.
Da na ga Dr. Najib haka
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin In Ka Ji Wane. Shirin In Ka Ji Wane an ƙirƙire shi ne ba don komai ba sai domin tattaunawa da mutane da suka yi fice a fannoni na rayuwa. Eh.
To, ina ganin kamar zan yi taking over dan tun ɗazu yana fama da spiritual attack na network. So masu sauraron mu, ku gafarce mu. Kusan I think wannan shine karo na biyu ko na uku da kuke gani na akan a cikin studio. Yawancin lokaci da muke wannan shirin na In Ka Ji Wane, ni kawai engineering nake, ina daga baya ne nake sassaita sauti da wasu abubuwa, da ni ko da Dr. Nura Tijjani Abubakar Graphics, wani lokacin haka muke. So amma duk lokacin da shi Dr. Adamu ya dawo, za mu yi taking over, saboda ya fahimci cewa za a iya samun wannan matsalar, shi yasa ya ce to in taso mu tattauna. Gafarta malam, barka da zuwa wannan shiri namu na Idan Ka Ji Wane. Shiri ne da makarantarmu take gabatarwa domin nuna wa al'ummar Arewa irin baiwar da Allah ya yi mana, da kuma wayar da su da faɗakar da su akan wasu irin damammakin da aƙalla wannan shiri zai iya fito mana da su, da kuma koyan abubuwa na rayuwa sosai da sosai. Shi yasa ina ganin abin da zan fara da shi shine, Malam Harun, za mu so mu ji takaitaccen tarihi na rayuwarka, haka shi zai haskaka mana hanyoyin da za mu samu domin mu fito da tambayoyin da al'umma da masu biye da mu za su iya fahimtar wani darasi na rayuwa daga cikin abubuwan da Allah ya sare maka.
Okay, so Dr. Najib, ina godiya da brief introduction kuma da tura min saƙon cewa ana buƙatar, makaranta tana buƙatar ta kawo kaina da kaina. Saboda Dr. Tilda da ya turo min message, I was like, anya kuwa da ni yake? So sai kuma daga baya ya ce eh, ai board members ne suka recommending, sai na ce to masha Allah. Alhamdulillah, I think irin wannan shiri haka da kuma tattaunawa yakan tunatar da mutane da yawa, musamman ma sa'anninmu wanda za ga na ƙasan ku ne mu, sannan kuma mu ma da na ƙasan mu haka. Saboda abin da na sani a rayuwa shine na irin ka zauna ka ji labarin wani, ka ga wane irin matsaloli ya samu a rayuwarsa, sannan kuma kai da baka kai inda ya kai ba, ka ga ya za ka yi kai copying abin da ya koya, ka yi replicating nashi akan rayuwarka, ka ga ya za ka yi cimma burinka. Ina ganin ka duba shekaru 10 baya haka, ba mu da irin waɗannan abubuwan da muke da su kamar yanzu a Facebook da kuma Twitter. Sometimes za ga kuma ana organizing webinars. Kuma a wannan lokaci yanzu za ka ga ba ma ku kaɗai ba, akwai mutane da yawa da suke irin ƙoƙarin cewa an wayar da kan jama'a, a samu access to information, sannan kuma mutane ma su san ma me duniyar take ciki a kai. So ina godiya da bani wannan dama.
Ni ma na ƙara tunatarwa, sannan kuma mai sharing abubuwa da suka taimake ni a rayuwata, sannan kuma ni ma da abubuwan da na koya daga gare ku da kuma wasu ma da wanda ba a shirin nan suke ba. So sunana Haruna Inuwa, ni daga Kano nake, an haife ni a Kano kuma na taso a Kano, a cikin garin Kano kuma nan Indabawa kusa da gidan sarki haka nan kusa da like cikin cikin ƙwaryar Kano haka. So gaba ɗaya dai na yi rayuwata ne a Kano gaba ɗaya har na daga primary, secondary, sai kuma da na zo tafiya jami'a ban yi a Kano ba. So a Kano ina ji za ka san Day Science College Kano? Yawwa, to na gama daga Day Science haka, daga na gama sai kuma na samu scholarship, sai na tafi undergraduate degree na a Edo State, Benin City. So daga nan na yi digiri na na farko a engineering, inda na gama da first class. So ina gamawa sai na yi service one year. An yi posting ɗina Zamfara, amma na ƙi zama a Zamfara, na gudu Port Harcourt. So ina gama service ɗina, a week after na gama service ɗina na ƙara samun dama na tafi masters degree ɗina a India, na yi shekara 2. So ina dawowa daga India haka, ina jin ban zauna na yi irin watanni 3 ko 4 ba haka, sai na samu internship da SAP. Ina jin kuma kuna da amfani da SAP ko? ERP software haka. So it's a German company haka da suke wa young professional training haka da 'yan Najeriya da 'yan Ghana. So I was fortunate enough haka na ɗan samu daman nan na yi wata 3 da su haka. So kafin ma na gama ma already ina da offers haka guda biyu. Ɗaya akwai ɗaya daga cikin big four companies haka a Nigeria, ɗaya kuma conglomerate ne a Africa haka. So I mean, ɗan adam akwai choices da za ka yi da kuma financial decision da za ka yi. So gaskiya wancan offer ta fi ɗaya offer girma, so sai na karɓi waccan. Na yi aiki shekara 2 da ina ji wata 4 ko 5 haka. A last year kenan na ajiye aikina na taho makaranta.
To bara in katse ka daga nan, karin magana tamu duk ta yi nisa. A cikin wannan takaitaccen tarihi da ka fara faɗa, akwai abubuwa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar da ya kamata kowanne sai na baka follow up question a kansu. Saboda idan tarihin ya yi nisa, wato duk za mu hankalinmu zai fita daga nan. Wato ka yi maganar ka yi wato makaranta ta gaba da firamare da kai. Daga nan sai ka samu scholarship zuwa Edo. Za ka iya mana bayanin wace irin scholarship ne?
Eh, Kano State
Matsayi ne har mutum ya sami scholarship na undergraduate? So zan so in sani.
Eh, to lokacin akwai Kano State Government Scholarship wanda if you have nine credit haka za ka yi applying. So ba ma ni ne applying ba, zuwa aka yi min applying. Like now dai sending application din ne. So my brother drop it for me because ya fito daga aiki haka sai ya ajiye. So da aka kira mu, ni ma ina can ina bal ne ma, sai wani ya zo ya ce mana an kafe suna haka, za a yi test, za a rubuta test haka. So ni a lokacin ma gaskiya I wasn't really into it because already na samu admission a wata jami'a da zan tafi. So amma a lokacin kawai irin guguwar abin ya zo, kowa yana zuwa, akwai abokanai haka da suke zuwa, kawai ni ma sai na shiga cikin rububi, sai muka je muka rubuta test ɗin. Muna zuwa muna rubuta test ɗin, sai aka ce za a ƙara neman mu. So rannan kawai ina can ina ma bal ɗina, kawai sai wanda muka rubuta exam ɗin da shi ya shigo gurin bal ɗin, sai yake ce min ai an kafe shi, ya samu wata makaranta. Sai a zuciyata na ce da Allah ka ƙyale mu kawai. Na je ci gaba da abubuwa na. So da na je gida haka bayan magariba, kawai sai wata zuciyar ta ce ka je ka duba. So da yake an kafe ne a Kano State Ministry for Higher Education haka aka kafe sunayen. So ana kafewa, sai dai da daddaren kawai da magariba, bayan magariba, da yake ba nisa daga inda muke nan alongside BUK Road ne haka.
nan kusa da Ƙofar Famfo. So nan na je kawai na hau adaidaita sahu haka na je. Da daddare ne ma na ga mutane da yawa ana ta dudduba haka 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 haka. So kawai dai da na ɗan dudduba makarantun, wasu ban ga sunana ba, kawai sai na je wata makaranta, kawai sai na ga Igbinedion. So ina gani sai na ga sunana haka, sai kuma na ji an ce wai the following day ne ko 3 days after za a tafi. Kawai sai na ɗauki abin kamar wasa, kawai sai na koma gida. So can sai ma washe gari nake faɗa a gida, sai suke cewa, "To ai ya kamata ka je," kaza da kaza. To ban ma taɓa tunanin zan je ba dai gaskiya. It was the last decision haka. Sannan kuma da na ga wani wanda na sani shi ma zai je makarantar, sai ɗan hankali na ya kwanta, saboda a shekarun wai zuwa kudancin Najeriya za ka ji ɗan fargaba a zuciyarka. To amma
Ai gaskiya da ka faɗi Edo State sai na tsaya nake ta mamaki, shi yasa na ce to bara in jiya aka yi har ɗan arewa zai tashi ya tafi Benin ko abin nan for wannan scholarship.
Yeah, to gaskiya dai it was a lokacin gaskiya dai da ɗan tsoro. To amma gaskiya tun da dai zaka ga ba kai kaɗai zaka je ba, to ni gaskiya ban ma ji tsoro ba. So zaka ga jama'a wai ba kai kaɗai za a tura ba, so gaskiya.
So a lokacin kun je ka samu kanka a wannan makaranta, da ku da wanda suke daga Kano kun kai ku nawa?
So I think around 246. I could be wrong, but it's around that, bai kai 250. But akwai ma 'yan Bauchi da suka zo, sannan akwai kuma irin 'yan arewa ka so da yake dai makarantar ba ma wai irin, so akwai 'yan arewa da suke yin makarantar, ba mu kaɗai ba ne ba dai gaskiya, kuma ba mu ne na farko ba. So ba mu ne na farko, sannan already akwai ma 'yan Kano da suka yi makarantar. Lokacin ma da muka je akwai irin
Ita wannan makaranta da kai ka ce engineering, wani irin engineering ne kai ka karanta?
So na yi petroleum engineering.
A wannan makarantar?
Yes.
Sai ka fita da first class.
Yeah.
To menene sirrin fitarka da first class? Daman kai irin natural guru nan ne mai kai ne, ko kuma mai masifar iya till day break ne, ko menene? Gaya mana dai mu tun daga.
So I mean, like, ai duk wanda ka tambaye shi, in dai ka tambaye abokanai na, za su faɗa ma ni ban taɓa hiding abin da nake so a rayuwa ba. Right? So like akwai yanzu mutanen da zaka tambaye su, za su ce ma a shekarun gaba 5 haka nan gaba me kake tunanin wane zai zama? Zai faɗa ma like, this is exactly abin da Harun zai yi, gashi abin da zai. So ban jin ina ɓoye abin da nake so a rayuwa, ko wata aƙida da nake yi, ko mutanen da nake haɗaka da su, ko abin da nake so. So yeah, quite alright. Some people za su ce ma I'm smart, but language ɗin smartness gaskiya ina ta ba abu ne da na yadda da shi ba. Intelligence and smartness abubuwa ne da nake ta dragging da mutane, because to my belief kowa yana da kwakwalwan shi, kowa Allah ya yi mai fikira da fasaha. So duk wanda
Eh, amma har yanzu fa baka amsa mun tambaya.
Zan amsa ma, zan kai ka, I'm driving towards wannan amsar. So a lokacin da idan mutane zaka ga kowa da ya ce yake karatu ya gane abu.
Na'am.
So lokacin da muka je, gaskiya ban taɓa nuna wai ba wai karatu na je makaranta ba. One. And secondly, duk wanda ya faɗa ma zai ta faɗa ma ne a hanyar zuwa reading room ya gani ko na dawo da daddare. So ban taɓa irin ɓoyewa na cewa ni ga abin, ko wasu za ga suna karatu wani ya zo sai su rufe, ko kuma a ce ka je lecture da wuri, ko kuma a ce kana yawan zuwa lectures. So even though at 100 level ina da yawan bacci, ina son bacci gaskiya. So wani sa'in ba na iya samun front seat ba, seat ɗin gaba. So amma dai ba na missing lectures. Ban taɓa missing lectures ba. So throughout my 100 level akwai abubuwa dai da yawa da suka faru, wani dai ba ma bai kamata ba. So amma dai the stand out moment da ya zamanto jama'a ma suka realizing wane ne ni shine lokacin da aka yi test ta farko. Akwai wani professor na inorganic chemistry, shi ya fara mana test. So lokacin kasan aka zo makaranta za a yi test ɗin farko, kowa yana so ya ga waye ya yi wani hoɓɓasa ko waye ya ci wani abu.
So ni lokacin ma in na je kawai dai I will make sure that na karɓa abin da na karɓa, notes, ko kuma na gane me nake so. Test ɗin da aka yi mana ta farko dai gaskiya ita muka fara yi. To shi kuma al'adar malamin, in dai aka yi test, duk wanda suka ci 30 over 30 haka, suka cinye duka, yakan kira su a aji. So da result ya fito, sai ya zo aji a ranar wata Monday afternoon haka, ya zo ya ce zai kira sunayen wanda suka ci 30. So sai ya fara da engineering. So da ya fara da engineering, sai ya kira sunana. Ya kira sunana, ina can bayan aji, sai na ƙi tashi. I could remember ina jin tsoro because lokacin ma gumi na dinga yi a cikin jikina. Gabana yana faɗi. So sai ya ce, sai ƙara kira, sai na ƙi tashi. Sai ya ce to zai rage makin in dai wanda ya kira bai tashi ba. To dai haka sai na tashi, irin gabana na faɗuwa, gumi duk jikina, kowa yana juyowa yana kallo, yana kalla, ana cewa. So da na aka gama class, kowa sai ya zo ya ce ma, "Ah, kai ƙwaro ne, a'a kai."
Wato kai guru ne.
Ne, to kuma I mean, like, idan ka ga expectation sai hankalinka ya tashi. Sai ka ce idan ban yi meeting wannan expectation ɗin fa, idan na faɗi fa, idan ban ci jarabawa ba fa, idan kuma wasu suka fi ni fa, irin wannan tunanen za ka yi ta yi. To amma I think abin da ya taimake ni tun a wannan lokacin, ban taɓa tunani wai, ban taɓa yadda wai ni na kai gurin, like gurin da nake son na je ba. So kullum zan je aji, kullum zan yi karatu, kullum zan je library. Ko lokacin ma akwai wanda suke ce min na cika tsawwala, ko kuma irin, I mean, like kawai za a ɗan yi wasa da dariya, amma ka san mutum irin is making it.
Bara in katse ka daga nan saboda manufar wannan shirin kullum mutane su koyi darasi. So tambayar da zan yi maka, wannan tunani da ka samu na kana da hadafi tun lokacin da ka zama undergraduate student, kana kamar aji ɗaya, kai kana da wani hadafi da kake so ka cimma a ƙarshen karatunka. So wannan wata tarbiyya ce da ka samo a gidanku saboda akwai wasu 'yan boko da ka ga sun samu wannan, ko akwai wani yayanka ko wani ɗan uwanka da ka gani ya zama madubi a gare ka, ka samu wannan tunanin, ko kuma naturally dai kai haka kawai kake ganin ya kamata ka gudanar da harkar karatunka domin ka sama kanka manufa? Because abin da yasa nake maka wannan tambayar, a lokacin kana cikin wani ƙuruciya ce ta yarinta sosan sosai, ɗaya kenan. Na biyu, ka samu kanka ba a garinku ba, ba uwa ba uba ba yayi, sai abokai, waje ne da ya kamata ka sake ka yi rayuwar jami'a. So duk ka samu wani kuma irin wata tarbiyya ko kuma wata manhaja da kake ganin ya kamata ka bi ka cimma kanka buri. So ina so in sami wannan bayanin. Wani madubi ne a gare ka daga gida, ko kuma ya al'amarin ya kasance, ko abokai ne da ka samu a cikin jami'a?
I think akwai abubuwan da zan ce ba wai irin consumption ne na public ba. So amma dai like in terms of upbringing ɗina, gaskiya ya yi tasiri da yawa a kaina, saboda ba zan manta ba lokacin da na gama primary school na dawo gida, na ce na ci wani makaranta bayan common entrance, na ce ba zan je ba. Babana ya ce to ba matsala, wacce kake so? So sai na faɗa mai. So tun a wannan shekarun, ina ji shekara 7, 8 haka, a lokacin na san na ce ga makarantar da nake so kuma a gida za a yi min. So wannan abubuwan ban taking ɗinsa for granted ba. Kuma ko lokacin da zan tafi jami'a, ba wani a gidanmu da ya ce min sai na ci first class. In fact, ni nake ganin dama na tura musu da result ɗina. So I think the main difference shine day science gaskiya. Lokacin da muna day science, akwai abubuwa da yawa za ka ga irin peer to peer competition ne. Za ka ga duk abokananka suna jami'a ne, ko kuma a ce wane ya ci first class, ko kuma a ce wane yana winning wani scholarship irin Chevron haka ko Shell ko wani abu haka.
So tun muna makaranta, tun muna day science haka, zaka ɗan jin labarin irin manyan ku na set sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza.
So wannan ya zama ɗaya daga cikin abin da ya influencing ɗinka kenan.
Exactly, gaskiya dai, gaskiya dai. So ai wannan ma gaba ɗaya mindset shift ne wannan makaranta, saboda ko a lokacin da nake zuwa day science, ni kaɗai ne a area mu nake zuwa day science. So ina dawowa ne har wajen ƙarfe, in an gama classes, so in mun gama classes by 2 akwai prep. So prep za mu yi irin stay behind kaɗan yi karatu da makaranta ta tsara, sai 4 za a tashi. So bayan huɗun ma sauran mu za mu iya zama haka, muna zama haka sai mu kai irin 5 haka, sai to 6 haka koma gida. So in na taho irin ga gajiya, ga yarinta, ga jaka da irin littattafai, wasu za su ganka suna ma Mungo Park haka, they will make a fun of you, irin bullying haka, irin kai sai ka yi boko. So idan na dawo ma gida bana irin, I will just eat, na ci, na yi sallah, sannan zan tafi karatun dare, which is like 5 kilometers away from my house. Zan je na yi karatun sai 11, ina bacci ma wani sa'in a gurin karatun da daddare. Zan je in dawo, washe gari 6 na tashi, na tafi day science. Weekend ma haka za mu je day science mu yi karatu.
Wato pattern ɗinka dai wato is really different da sauran average student from abin da zan iya ɗauka kenan.
Gaskiya dai, gaskiya dai haka ne, gaskiya ba zan ma ƙarya ba.
Shikenan. Zan sake dawowa akan wannan. So yanzu na fahimci, ko kuma mun fahimci da ni da masu saurare, yadda daga zuwanka makaranta da kuma abubuwan da suka taimake ka wajen wato ba da hankali akan abin da kake nema akan abin da ya shafi karatu. Kace engineering kai wanne kenan?
Petroleum.
Petroleum engineering, yes. Okay, so bayan ka gama digirinka na farko, sai ka samu first class. A petroleum engineering ɗin kamar ku nawa ne, kuma ku nawa ne kuka samu first class?
I think one thing kuma akwai a digiri na na farko ko, ‘yan ajinmu irin kamar mu zaɓo mu aka yi aka samu a ajinmu. So mu muke da highest number na first class gaba ɗayan mu a set ɗinmu na engineering. Sannan kuma mu ya zamanto duk wanda kai magana engineering student kamar mu zai kalla, like ‘yan ajinmu zai kalla. Ka gane? So ina irin subset ne a cikin engineering, which is another competition a cikin ajinku. So a cikin ajinmu mu, to clique ɗinmu ma in ka duba mu abokanai ne mu. So dukan mu, mu biyar, huɗu suka fita da first class. Like, yes.
Duk daga Kano suke?
A'a, ba daga Kano suke ba. Yeah. Akwai ɗaya ɗan Kano, amma sauran ba 'yan Kano ba ne ba.
To, masha Allah. To shikenan, yanzu bara mu matsa daga, because mun ɗan ci lokaci, bara mu matsa daga matakin digiri na farko da samun first class zuwa tafiyar ka India. A ina ka tafi India, a ina kai karatu a India, da kai karatun kuma mai ka karanta, sannan kuma da wani matakin karatu ka fito, sannan ta yaya aka yi ka tafi India?
So, okay, so bari mu fara ta ƙasa haka saboda tafiyar ne farko, sai kuma abubuwan da aka samu ba.
Na'am.
Shi ma scholarship na samu.
Wacce?
Akwai KDF, Kwankwasiyya Development Foundation. Haka. So da na tafi, so already a lokacin akwai irin trend na industry da suke faruwa na emerging technologies haka da kuma abubuwan da suke faruwa. So already daman na san mistakes ɗin da na yi lokacin da before na gama digiri na na farko, shine na irin limiting choices ɗina akan abubuwan da nake so na yi, especially in terms of na selecting industry da nake son na aiki haka. Sannan kuma da irin me ma nake so na zama beyond wannan digiri na na farko. So I was having two choices. One, na masters na data science, in data science. One second kuma na mechanical engineering, which has always been my Second choice of engineering. So da na je an bani admission a na je za a ba muka yi wannan aka na yi sending transcript ina akan admission data science. So they found out that na yi petroleum engineering, ba za su bani data science ba. So already ina da second choice. Na yi applying mechanical engineering and I was offered an admission na mechanical engineering. So akwai abun da ya faru. So I took that degree as some like as a bridge na cewa
Shi mechanical.
ba wai Kawai ba wai grade na je chasing ba. I just wanted to have something different. Kawai I will learn research, sannan kuma na yi understanding ya zan yi amfani da mechanical engineering degree ina na yi wani abu da ya kamata. So along the way akwai abokina da irin muke abubuwa da shi, kullum ina faɗa mai. So along the way I got cut off na akan irin yawan karatu, sai zamanto like wannan zuciyar da ka saba ka yi, kaga kai ne irin mindset ɗin nan, kaga an yi abu ka je kaga kai ma ka ci kana sama nan, bai bar ni na irin slowing down ba. So ina yi, I just want to be the best. Ina yi, I just don't want to like do average work haka. So sai zamanto ma maganar da ni na farko na yaudari kaina ne na cewa kawai I don't care idan na gama da distinction or whatsoever haka.
Haka.
So after my first year haka, so na ga ɗan ga mistakes nawa da na yi, kawai sai na ce ba zai yiwu ba. So even though result ɗin ba wani wannan ba ne ba, ba wai wani, it was still distinction, but I felt haka cewa I could do better haka.
No.
Like akwai chances ɗin da I could do better. So kuma na gane cewa I could still learn research, I could be good in class, sannan kuma har zan yi irin extracurricular activities ɗin da nake so na yi, zan yi learning abubuwan da nake so na yi. So along the way, I worked with the HOD, which was the professor, yanzu ya bar makarantar haka. We did something related to Industry 4.0. So that was my project haka. So we did abin da muka yi shine mun yi developing roadmap na Indian micro, small, medium enterprises and how they can integrate emerging technologies like cloud computing, IoT, and the rest. Yeah, that's integrating our processes now. So which actually helped me because mun yi irin zuwa gurare da shi professor, kuma ya ɗan taimake ni a abubuwa da yawa. So I ended up graduating as the best student at class ɗina and second overall best student, Department of Mechanical Engineering, which is a plus. And yeah, even though a lokacin zuwa na India ban yi yawo ba, ban yi je gurare ba, ban yi kuma exploring because it was COVID period. So amma akwai wani abu da ya faru a lokacin.
No.
A lokacin na yi applying ayyuka da yawa, especially a wasu garuruwa.
Lokacin kana masters ɗin.
Eh, wallahi ban gama ba ma na fara applying ayyuka haka irin ƙasashe haka. So I went through a process, irin processes kamar guda uku. Na yi, ina jin ka san BCG.
No.
So akwai graduate business analyst graduate role nasu. So na yi applying, na yi passing first stage, second stage ban samu na wuce ba. Sannan akwai wani kamfani shi ma a US haka, already mun yi, na yi passing almost three stages ma already ma da sponsorship a cikin aikin. Somehow, somehow COVID came, then Trump happened. So a lokacin I was more like, okay, exploring the next steps, sannan kuma da yin karatuna. So babban darasi da na ɗauka ma tun ma daga undergraduate degree ina, so na 300 level na undergraduate degree na, na gane cewa ai zan iya yin karatun sannan ne wasu abubuwa da nake so na yi. So a lokacin akwai abokanai na da suke pushing ɗina na zama president na student chapter a makarantar mutum undergraduate degree ɗina. And that was how I ended up as a leader. Kuma farko ina tunanin kamar zai irin distracting ɗina daga karatu, Amma kuma it turned out to be na yi karatun kuma na yi delivering a wancan lokacin, saboda for the first time in the history of Nigeria, I led my student chapter, muka yi winning wani award a US, which is Outstanding Presidential Chapter Award, Presidential Chapter Award da muka yi winning a US, wanda makaranta ma ta ce za ta yi sponsoring ɗina. Eventually Allah bai ba, ban samu visa ba lokacin. So da na zo gama masters ɗina, I already learned from wannan mistakes ɗin na cewa ka tsaya kai karatu kaɗai, baka exploring other options ba, because I just discovered that I'm limitless kawai. Like, kawai sai dai abin da na ce ba zan yi ba, kawai zan iya yin komai. I could just wake up daga bacci in ce ma zan yi wani abu, kawai sai in fara. Kuma ba na jin tsoro. Kawai tun a lokacin na daina ma jin tsoron koma me zai faru ya faru. Na irin in za ta fashe ta fashe, I don't care.
So you are combining, kana haɗa karatunka da kuma neman aiki.
Yes, sannan kuma ina
Shi karatun da kai na masters shekara 2 ne ko shekara 1?
Shekara 2 ne.
Ok, so ka fara wannan neman aikin lokacin kana shekarar farko ne ko kana shekara ta biyu?
Tun ina shekarar farko. I didn't even wait because I knew I made so many mistakes kafin na gama undergraduate degree ina.
Wace makaranta ce? Baka gaya mana wace makaranta ba.
Oh, Sharda University. It's a big school. It's a big school.
Na san akwai 'yan Najeriya da dama da haka.
Yeah, I mean, like, makarantar tana da kyau, sannan kuma gaskiya academically, like, they are good, honestly. Even in terms of ranking.
Shi a ƙarshe shi kuma wani irin sakamako ka fita da shi?
Eh, shi ma distinction ne.
So shi ma distinction ka fita da shi.
Yeah, so, I mean, like
A wane mataki ne ka yi, because lokacin da kake maganar tarihin rayuwanka, ka yi maganar akwai inda ka je ka yi koyi aiki, wato internship. Haka ne?
Yeah.
So a wane mataki ne ka je wannan internship ɗin? Kana lokacin kana undergraduate ne ko lokacin kana ita masters program a India?
Oh, so idan ka engineering, dole za ka je industrial training a year four naka, second year ɗinka, saboda already second semester naka gaba ɗaya industrial training ne, which is a six unit. Dole ka yi. Ko kana so ko ba ka so, dole ka yi. So na yi internship ɗina a NPDC, which is no longer NPDC, Nigerian Petroleum Development Company a Benin. So na yi 6 months a nan.
Wata 6 kai?
Eh, wata 6 ne.
Na'am.
So it was a good experience because na koyi abubuwa da yawa, sannan kuma I ended up getting A in my second semester, which is a plus to my CGPA. Haka bayan defense. Sannan shi na SAP da na yi bayan na yi master's degree na ne. Kuma the main reason na samu SAP was because my degree, I have a second degree in mechanical engineering, industrial and production engineering. Wanda da first degree ina na je ba za su yi min offering ba, saboda they don't really accommodate petroleum related courses. So suna yin accounting ne, computer science, industrial engineering da some other courses. So kaga ina irin dama ce ta samu, amma da kana da wannan ɗinka, qualification naka.
Haka. So shi SAP da ka yi, like after your masters ne ko how?
After my master's. So abinda ma ya faru da SAP, so this is another thing that
So zan so kai wa masu sauraro bayani menene SAP, menene kuma wato dama ko kuma wani irin advantage za ta iya bawa mutane. Saboda lokacin na san muna shekarar mu ta farko a PhD, akwai opportunity waɗanda suka yi ko dai ka je ka yi SAS ko ka yi SAP ko ka yi wasu abubuwa, wanda ni SAS route na ɗauka na yi, saboda ana son mu koya wa 'yan data science student da suke Brunel. So wannan maka yi maka cici, ban samu damar ɗaukan wasu daga cikin exams ɗin ba. So shi yasa ina zaton zai yi kyau.
Masu sauraro su ji, kuma suwaye ya kamata su yi, kuma a wani mataki ya kamata a yi?
Yeah, I think that's a good question, Doctor. So SAP is a German company. It's a ERP, like enterprise resource planning software. Wanda so basically abinda SAP yake nufi shine it's more like kamar Microsoft 365, but shi SAP shi kana sa shi ne a kamfanin ka ke monitoring line of business functions naka. So idan na ce line of business functions, ina nufin daga finance ɗinka, manufacturing naka, storage naka, hiring to retire, like human resources, sannan kuma da other things like plant maintenance, production planning. So abinda SAP take shine kamar is the database platform da zai ba wa management insight na cewa ga abin da nake sawa, ga kuɗin da nake sawa, ga kuɗin da nake cirewa. So zan ga me nake producing, sannan kuma me nake da shi a storage, sannan kuma ya ma zan yi producing ɗin. So more like kamar kana ɗaukan physical processes ne kana sa su a cikin computer.
Saboda question kafin ka ci gaba. Yanzu idan ina da certification na SAP a Nigeria, alal misali na zama consultant to kamar Shell ko NNPC ko wani waje, kana ganin kamar a awa ɗaya zan yi cajin nawa?
To wallahi akwai wani aboki na yanzu ya ma ƙi yin full time job. Like he currently works with one of the big oil cois a Nigeria. Sun sa shi a contract, ya ma ƙi yadda ya yi musu full time job saboda other gigs da yake samu. So abin da za ka yi cajin gaskiya.
A awa ɗaya, don Allah ka faɗa mana, kar ka koye mana ilimi, kar ka yi tunanin ilimi.
So a awa ɗaya you could charge like around $70 ko $100. Idan ma fa kana mid professional, amma idan kamar ku ne manya, you could charge around 100 to 200 per hour.
Bara mu yi translating ɗin 200 da naira.
To.
Kamar nawa yanzu? Dala nawa take?
To,
Sai mu yi times 200. Dalilin da ya sa shine wannan zai iya haskakawa wasu mutane, because ta iya yiwuwa wasu suna jin wannan certification ɗin ne for the first time. Kuma wani da nake so ka faɗa mana
Kana tsare ka, dakta, shi wannan certification ɗin idan zaka zuba kuɗi ka yi shi, zaka ɗan kashe miliyoyin kuɗi ne. Amma kuma locally akwai irin corporate social responsibility da shi kamfanin SAP yake yi a Nigeria duk shekara. Duk shekara suna yi. In fact, akwai time ɗin da nake ɗan sharing su SAP Young Professional Program haka a page ɗina. Na ɗan yi sharing baya, amma ko lokacin da muka yi set ɗinmu, da yake ni na West Africa ne, akwai na Nigeria sannan akwai na West Africa. So the West African one is more competitive haka. I was the only northerner a cikin
Da kai kake da wannan certification ɗin.
Yeah, to a lokacin ma ni kaɗai ne a cikin cohort ɗin na zo ɗan arewa, da yake virtually muka yi. So ina nuna ma yace ake neman damammakin, like idan kana da wannan certification ɗin, yace kake samun damammakin da sai ka gaji da su. Saboda akwai yanzu duk wasu manyan kamfani da ka sani a Najeriya suna amfani da SAP, daga NNPC, CBN, Shell, NLNG, the whole of Big Four suna amfani da SAP.
Wannan
Idan ka je MBB, like McKinsey, BCG and Bain, gaba ɗayansu suna amfani da SAP. So like it's about 70% na market ɗin ERP a duniya gaba ɗaya SAP ne suke controlling. In fact, har Apple, right?
Haka.
Apple, irin su duk wannan gaba ɗaya, S&P 500 gaba ɗayansu sai ka same su da suna amfani da SAP. So it's more like kamar duk masu yin yanzu, duk wani manufacturing company da ka sani, large manufacturing company a Nigeria yana amfani da SAP because it makes it easier for them to monitor operations. The whole of Dangote is on SAP.
To yanzu tambayar da zan yi maka ta gaba.
Shine suwaye za su iya yin wannan jarabawar ta SAP?
Yawa, so mainly idan kana daga engineering discipline, you are qualified, one. Idan kana daga accounting, you are qualified. Idan kana daga supply chain haka, so STEM related courses dai gaba ɗaya. I don't really know if they accommodate chemistry ko biology, but anything that is STEM related. But you don't even lose by attempting. So wani sa'in ma idan wani ya zo ya ce min ya gani amma an sa sciences, and I'll just tell them, apply. The worst thing that will happen shine a ce ma you are not qualified. Amma in baka yi applying ba, you never find out. So sometimes ko ni yawa, to akwai ma abin da nake so na fito da shi a nan. So yace na yi applying SAP, ko ni ban san da program ɗin ba. Wani ne ya turo min da link. Ya ce min ne applying. So shi wancan ɗin kamar irin na sama na ne haka a makaranta. So already tun a lokacin muna tare da shi haka, muna ɗan magana haka, ina ya san journey ina, kuma ya san na gama makaranta, ga state inda nake. Na sanar da shi da Allah, if he comes across opportunity that he think I fit into, should just share with. So ya sharing da ni, sai na applying. Wallahi ban dakta, ban san me SAP ba, ban san me SAP take ba har muka fara. Sai ranar orientation na san me SAP, saboda call ɗina na farko da su da yake global recruitment team ɗinsu ne suka yi hiring. So sai suka ce min, sai suke faɗa min me SAP, kaza da kaza da kaza da kaza. Sai na ce, har nake cewa, I don't think this is, I was honest with the lady. So bayan na mata introduction abin da nake, ga abubuwan da nake, so da ta faɗa min, sai na ce mata gaskiya I don't think this is something that I could fit into, because a lokacin I was more like kada ne wasting time akan abin da na san ba zan amfani da shi. So the lady was kind enough.
Mun gode sosai da sosai. Ina ganin masu sauraron mu, idan kuna da ƙarin tambaya akan ita wannan damar da take wadda ba ta da yawa ga mutanen mu, I think it's good. Malam Haruna zai ba da link ɗinsa na koda social media ne ko LinkedIn, sai a bi a samu wannan ƙarin.
Ya, LinkedIn zai fi gaskiya, saboda mostly wannan opportunities ɗin gaskiya na fi, I can easily send it to you, like kawai zan yi sharing ne, zan yi sharing ɗin.
Haka. To shikenan, mun gode. Yanzu har yanzu fa ba mu taho Oxford ba, kuma lokutan mu ga nan sun kusan ƙarewa. So now yanzu bayan ka yi masters ka dawo Najeriya ko me ya faru?
So gaskiya abin da ya faru ma, tun a lokacin da na kusan gama masters, na faɗa ma kaina ne cewa gaskiya I want to work, ina son aiki ne. Ina son na ji ya ake aiki, ya kuma zan yi wannan. So God so kind, na dawo Najeriya, ban zauna ba, ina ta irin applying, ina yin abubuwa a lokacin. So har na zo na fara wannan.
Applying me? Kana applying ayyuka?
Ai ina ji kullum na tashi sai na yi applying kamar 15 haka ko 10. That was
Wani irin ayyuka kake targeting, kamar malamin makaranta iri na ko kuma yaya?
No way, no way, no way. In fact, da na farkon dawowa na, 2 weeks bayan na dawo, na ce 'yan gidanmu zan tafi Port Harcourt, suka ce wallahi ban isa ba. Suka ce me zan je na yi, bani da aiki. Na ce musu kawai I just want to find my way. So Allah sai ya bani damar na SAP program ɗin nan, sai na samu damar. So by July already na samu offer daga SAP. So ayyukan da nake applying shine kawai graduate trainee roles, internships, volunteer haka na abubuwan da na san.
Ok, to nan ma sai ka tsaya ka yi mana bayani, sai ka tsaya ka yi mana bayani. Kamar a ce ni ban san me ake nufi da graduate trainee ba.
So,
Kuma ina son in yi exploring ɗin wannan, yi mun bayani da Hausa dalla dalla in fahimta da irin kamfanin da suke ba da irin wannan opportunity din.
Yeah, graduate trainee mostly zaka ga ba wai sai ma ka jira ka yi service ba. So abinda wasu mutane za su ce ma wai sai na gama service sannan zan fara targeting abin da nake so ne. So duniya ta canza. Yanzu kafin ma ka gama graduating, you could punch your laptop and start searching for graduate trainee role. Sannan kuma mostly abinda ma zan fito da shi a nan shine cewa mostly companies ba sa announcing graduate trainee roles. So through like cold emails, cold email kamar kai za ka yi reaching out to them. Za ka ce da Allah, I'm a graduate kaza, I'm
Wani irin kamfaninnika ne kenan? Ya kamata ka yi mun bayani.
So daga engineering nake, I almost all the companies suna yin graduate trainee roles.
Kamar wani kamfani?
Exactly. So kamar yanzu misali, idan oil and gas ne, mostly ba za su baka graduate trainee role ba, sai dai graduate intern, because ba kai normally graduate trainee role sai an yi announcing, sai suna da vacancy sannan za su yi wannan, but graduate intern dukansu suna yi, sai dai in baka samu ka yi applying ba. So za ka yi reaching out ne kamar manufacturing firms, kamar even yanzu ma da za ka ana remote work, akwai wurare da yawa da za ka yi graduate trainee role wanda ba ma sai ka yi service ba. Shi yasa wasu ma za ga kafin su gama service already suna da offer, saboda akwai abokina da muka gama da shi ya koma Lagos ya fara graduate internship nasa, aka yi posting ɗinsa service Delta, sai ya relocating ya koma Lagos ya ci gaba da aiki da kamfani. Yana gama service suka ba shi aiki. Shi haka story ɗinsa ya ɗauka, yanzu ma baya Najeriya.
To ina ga dole za mu sake wani special session da kai da saboda da ni da masu saurare su fahimci irin waɗannan damammakin da suke a gaba. So bayan ka dawo gida kake son ka tafi Port Harcourt ka yi exploring ɗin wasu ayyuka. So tambayar da zan yi maka, ba ka da gata ne da ba za ka tsaya 'yan gidanku su nema maka wannan aikin ba, ko me kake nufi ne?
To kuma coincidentally ni last born ne a gidanmu. So sun sadaukar da ni, sun haƙura. I think abin da na faɗa ma ne tun daga farko. Ina irin
Issue ne na mindset.
No, I mean na samu freedom ɗin da tun da na gama, like tun ina primary school na san like abin da nake so.
So tambayar da nake, because like akwai mindset ɗin da muke so mu cirewa mutane. Za ka ga yawanci, wato da dama za ka ga mutum ya gama jami'a amma ba da clue ɗin what is next for me. In ma dai koya, wato idan a gidansu babansa wani ne ko yana da yayye waɗanda wasu ne, so the default approach shine ka je wajen su ka manne musu sai sun sama maka aiki. Ka fahimci wannan? So shine nake ta, I'm just trying to wrap my head.
Yeah, so gaskiya
Baka da wannan mentality din ne, baka da gata ne a cikin yan gidanku, ko akwai su? Why are you taking different path from other people?
Gaskiya like abin da na faɗa ma tun da na degree na na farko, akwai abubuwa. So lokacin da muna day science akwai competition da zaka ga like irin no matter how much you try, za ga akwai wanda ya zo ya wuce ka. Dan day science muke, amma akwai wanda yake kwana a aji. Like it's a day school, amma akwai wanda yake makalewa ya kwana a aji. So how could you beat wannan mutum? So but akwai irin open mindset da kake da shi na irin ina son abu, ina son na samu abu. So ina zan samu wannan abu? Sannan kuma sanin cewa ba za ka taɓa samun abu ba sai ka tashi ka nema. Saboda ko a service ɗina da na zo na ce zan bar Zamfara, tun a camp na ce zan bar Zamfara zan koma Port Harcourt. People were like, "Me za ka yi a Port Harcourt? Like, za ka koma kudancin Najeriya?" Ban yi shawara da komai ba na
Me yasa kake tunanin Port Harcourt ɗin nan ne? Gaya mana me sirrin Port Harcourt.
Because opportunity, I read a course that I think it's more closer for me, idan opportunities are more closer in those spaces than na zauna a Kano. Idan na zauna a Kano, like ba abin da, ko a Zamfara na zauna, ba abin da zan yi.
Like, saboda ka karanta petroleum engineering.
Yes, it's either na je Lagos ko Port Harcourt ko Delta. So like idan na zauna a Kano, me zan yi?
So, na fahimce ka. Now let's move a little bit further. So ka dawo kana neman aiki, what happened?
So ina neman aiki, gaskiya ban jira wani ya neman min aiki ba ko kuma na yi wasting time. I know that I reach out to irin mutane a LinkedIn, mutane da na san akwai mentors ɗina da na I talk to them and they told me that I should keep on looking for, because they know that it's just a matter of time before I find my way out. Because most of them were like, "Calm down." Suna ce min ma na yi haƙuri ne. Because I was so worried about like what next. So akwai wani magana da na yi da wani mentor ɗina, yanzu is one of the haka manya haka a the industry haka. One of the youngest executive ma yanzu a industry ɗin. So akwai wani hira da na yi da shi ina service, muka zauna da shi. So I was like, me ya faru lokacin da yana service, like wani like me ya faru? I was trying to relate my experience, the pressure and everything. The first thing da ya faɗa min shine ya ce, "Boy, calm down, calm down."
Sai bani labarinsa, ya ce fara aiki a Zenith Bank. Bayan ya gama aiki, yana aiki a Zenith Bank, ya applying aiki a wani kamfani, wani babban kamfani haka. Da ya gama, da yana cikin wannan aikin, ya ƙara samun wani aiki. Like in the whole space of 2 years haka abubuwa suka juya mai. So abinda nake ba ma mutane shawara na cewa shine ba wani wanda ka gani ya tashi ya nema bai samu ba. So that has been my North Star haka.
Okay, so yanzu a cikin lokutan da suka rage mana. So ina son in ga ka mana bayanin wato tafiyar ka Oxford. Me ya faru? Yaya aka yi?
So lokacin da na dawo Najeriya yana fara aiki, akwai mutanen da yawa, abokanai na da yawa, like
Kana ka fara aiki a ina? A ina ka fara aiki?
So I worked with Dangote Group haka as a consultant. So I was leading implementation a refinery, fertilizer, Sinotruk haka. So I was just a project lead. I was the youngest project lead ma a lokacin because duk expatriate ne. So that's another discussion haka. So akwai lokacin da abokanai na da yawa irin wanda suka bar Najeriya suka suna karatu suna, "Harun, what's up? Like, you need to leave." Most of them, they're like, "We know you can do it. Just leave, just leave." I was like, "I know I will leave when my time comes." So a lokacin gaskiya I was having two options because lokacin ma da na gama digiri na na biyu, a week after na samu PhD offer. I declined it because I just wanted to work a lokacin, kawai ba na son na koma makaranta.
Ka sami 'yan nairori haka a lokacin.
Yeah, and at the same time I want to fall back onto something idan na gama PhD ɗina. Kawai ina son na aiki, sannan kuma ina son na ga ya ake aiki. That's the mentality da na samu because ban yi rushing ba, na san ko me nake so zan samu. So a lokacin I have two options, right? Either na MBA ko na PhD. Why? Because akwai industry ɗin da yanzu da nake son na transition. So idan na shiga industry ɗin da MBA ɗina, zan shiga a wani level ne haka. Let's call it A. Idan na je da PhD ɗina, zan shiga at the same level. Let's call it A again. So amma with my PhD, there is so much difference in terms of opportunities ɗin da zan samu. And financially, I know that I could not fund my MBA. Even though most of MBAs akwai scholarship, tuition fee, but you have to fund your stipend and some stuff like that. Ko a irin big school. Sannan kuma lastly akwai decision da na yi making na cewa idan zan ƙara digiri, it has to come from big school.
No.
Like not even mid or bottom tier. Ba wai rushing nake so na bar Najeriya ba. I have to do it kawai a babban makaranta. That was the mindset gaskiya. So even the MBA, I was applying to MIT, Sloan, Harvard, Wharton Business School. I didn't apply to Said. I applied to this INSEAD. I don't know if you know INSEAD in France.
No.
So I was just applying to those four schools. Then for my PhD, I was just targeting Stanford and Oxford. These are the two schools.
No.
Sai Imperial along the way da ta economy. So gaskiya a lokacin da na zo da na fuskanci bani da kuɗin da zan yi funding MBA ɗina, so sai mindset ɗina ya koma kan PhD because it was no brainer, na san bani da kuɗin da zan biya. In fact, ko a lokacin da na fara submitting MBA application ɗina, akwai application fees da na kasa biya, ko na Harvard ban iya biya ba, close to $250 ban iya biya ba. Bayan na gama preparing, har yanzu akwai videos ɗina da na yi preparation na MIT da Harvard irin. Akwai, in ka gan shi a ɗaki na Lagos sai ka yi dariya, like ina gumi. I will share it one day on Facebook. Ko ran nan sai da na kalla ina yin practice. So, but it's a part of history. So da na zo I applied to, so along the way I came across Mastercard scholarship right, a Cambridge, sannan kuma da su PTDF haka.
Na je Cambridge sai da na ga wato har wani unit gare su na Mastercard Scholars. I was so impressed.
I in fact, kafin ma in faɗa ma yanzu shi administrator, saboda Irin along the process har sabawa muka yi da shi, yanzu shi a mutumi na ne. In fact, har ya ce zo nan ya gani. Saboda along the way, tun lokacin da na yi applying application fee haka, exchanging emails throughout the process, muna communicating da shi. Ba ma ya cikin selection process din, but it's just an administrator because professors ne suke selecting mutane. Har na zo na samu wani na ce mai ba zan zo ba. He was like, "Me yasa kaza da kaza da kaza?" Na ce, "I'm going to Oxford." He was so happy. Ko da aka yi ma irin Oxford Cambridge Summit da na je can, a gurinsa na zauna muka hira. Ko kwanaki da abokina da ya gama Cambridge haka, shi ma wanda da same set ya ci mu gama, shi ma gurinsa. So da na apply Mastercard scholarship, I like lokacin suka ce sai an samu admission sannan za ma ka fara process din. So ni kawai I was just like, kawai I'll just do it and no, I don't know if I will get it or not, but I know that I will get it because it's just like I didn't even thought of Cambridge a lokacin. So sai na ga na samu admission. Na samu admission, akwai abokina da
A ina kenan? A admission na'am, a Cambridge.
Yeah. So masters a tech policy haka a Cambridge Business School, which is another business related course haka. So but along the way kuma sai na samu PhD scholarship daga PTDF. So it was more like I have already have my master's degree, me ma zan je na yi masters again? So I stepped back on my job because it was at a point zan ma iya yin master's degree sannan kuma na zo na ci gaba da PhD na. But a gurin aiki already na ga ina yin wani abin da na san could make so much difference akan CV ina, akan profile ina, da in na rubuta ma zaka ce wannan yaron ne wannan abin. So like so na zauna. So applying to Oxford was more like, okay, I'm gonna do it. This is my best shot haka. So I started with reaching out to my current supervisor, which is a professor. I just sent an email introducing myself, my achievements, and what I'm planning to do in my PhD. So a lokacin ma close an kusa rufe admission ne ma. She was like, "So we need to do interview first. Let me know if you are fit in my group." Ka san dai yacce ake yi, it's a process in the So I did my first interview with her and some of our lab members, and ta ce she will get back to me after one week before ma submitting application ina. So after one week, she sent me an email that she will be happy to work with me on this and that, although PhD ina zai iya canza, but we'll figure it out when I start. Ta ce that's the first stage. She has no wannan like akan admission process, but san ma me ake ba, I should just apply kawai. So a lokacin I was like, kai, ai na zata irin kawai za ta endorsing din admission ina ne saboda ta karɓe ni. So not knowing akwai process a gaba. So I applied and it went through the department. I did two interviews, one with the chief graduate officer ne ko wani dai haka a nan department ɗin. It was more like preliminary interview haka da muke da shi to understand where I'm coming from da abubuwan da nake. Sai last interview, it was more technical akan abubuwan da na yi da reason ɗin da nake so na yi PhD, sannan kuma why the PhD, because suna so su ga where you are coming from, where you are now, sannan kuma ina za ka nan gaba. So after that ma na je Kano bayan sallah, muna yawon mu da abokanan mu, mun je yawon mu mun dawo. Kawai da yamma around 6 naga email yayi dropping daga admission. So ban buɗe ba, zuciya na ya ɗan buga haka, even though I was confident. Na ce to, a zuciyata na ce, to me zai hana mutanen nan su bani admission? So na dawo gida, na shiga ɗaki, irin I was ready, irin idan love letter ne kawai zan yi bacci a lokacin, ba zan ma yi kuma ba. Na cire kayana, na yi lying down akan gadona, sai na buɗe, zuciya na na buga, ai ko ina ganin congratulations ɗin nan. Sai na yi ihu na ce na samu Oxford.
Okay. Malam Harun, I think mun zo gabar da dole za mu katse wannan shiri, amma ina ganin dole za mu nemi alfarmarka because Oxford is a new world on its own, kuma akwai abubuwan da ya kamata mu sani da admission da funding da yadda tsarin karatun yake da me kake nazari a kansa.
Me yasa kake nazari akan wa'annan abubuwan? Yaya rayuwar makaranta take? Wane irin shawarwari za ka ba wa mutanenmu na 'yan arewa, wanda muna son ka ɗau mana alkawarin cewa kafin nan, kafin ka karkaɗe kayanka, akalla mu samu mutum 15, mata bakwai, maza bakwai, su zo wannan waje? Sannan kuma wani irin abubuwa za ka buɗa mana akan abin da ya shafi rayuwar Turai, da kuma from hindsight, kai kana ganin akwai wani ɗan framework da za ka ba wa matasanmu na ga abubuwan da kai kake ganin muna overseeing ɗinsu, ga wasu damammaki waɗanda suke har yanzu ba mu ma fara exploring ɗinsu ba? Ina ganin dole za mu sake wani session na biyu, insha Allah za mu tattauna da Dr. Adamu Tilde, kuma muna neman alfarmaka domin wannan kai ma wani irin contribution ne za ka bamu domin sanin abubuwan da ka fahimta na rayuwa. Amma gaskiya kafin mu katse wannan, akwai Malam Abdullahi Musa ya yi tambayoyi guda biyu waɗanda suke da alaƙa da abubuwan da muka tabbata muka tattauna. Tambayarsa ta farko yana maganar a kan cewa a matsayinsa na mutumin da yake da background a human resource, cewa certification na SAP ko applicable to his course. Sannan ya sake magana akan cewa kuma how can someone apply for this course? So ina ga in za ka iya yi mana wannan a takaicen takaicewa, then we can have another second version for this.
So da farko HR is a core module a SAP. So akwai abin da suke kiransa hire to retire. So more like daga ran da ka fara aiki a kamfani har lokacin da ka gama, your company will be able to see nawa aka kashe ma. That could help them to make a decision na financial decision to know me aka benefits naka, an biya ka ko ba biya ka ba. In some cases ma yanzu akwai abubuwan da na manta sunan module. So amma HR is a core one. In fact, the CHR ma aka fara kafin sauran discipline din, kafin other modules din kamar finance and production planning and plant maintenance. The other question shine na cewa how can one apply? So duk shekara suna yi around March, April, May, June suna fitowa, saboda September ake farawa. So mostly it's either ka yi watching out young SAP a LinkedIn, ko kuma hopefully insha Allah dama in dai sun fito ina sharing a page ɗina haka, SAP Young Professional Program. So amma ko ma ban yi, ko bana nan ko ina nan, next year insha Allah in dai za ka zama akan LinkedIn, insha Allah you come across it.
Okay. So what is your last word kafin?
So gaskiya daman abin da nake tunani daman the main thing ba wai hira a kaina ba ko wasu achievement ko wani abu daga baya. The main thing shine abin da na ƙara koya a rayuwa shine rayuwar nan guda ɗaya ce.
No.
Sannan you only have one chance, one shot, one life.
No.
So duk shekarun da na yi a duniya ina yin su ne akan tafarki guda ɗaya na cewa me nake so na yi. Sannan abu na biyu shine knowing that like I have full potential ne abin da nake so ne a rayuwata. So ga samari, musamman 'yan arewa, ba wani kada ka jira ka ce wai baka like kamar irin you are late, ko kuma irin baka da kai, ko kuma irin ba za ka iya cimma wannan abun ba. Irin wannan ka samu ambition na cewa ko duniya ce za ta rikito za ka iya, like irin na irin idan baka yadda da kanka za ka irin abun ba. Kullum ka zauna ka irin ba ma sai ka nanata ma kanka ba, irin ka yadda kawai duk wasu abubuwa da ka ga mutane suna yi, kai ɗaya ne da su, ƙafafuwa biyu ne da su, hannaye biyu ne da su, kai ma za ka iya. Sannan kuma haƙuri cewa in ka yi abu baka samu ba, kada ka saurara. Sannan ka buɗe mind ɗinka ka koyi abu, sannan ka karanta. Kada ka sake ka ce ba za ka yi karatu ba. Look up to people, read so widely and always be an open-minded person. Ka koyi abu a gurin mutane, Ka ji shawara daga manyan mutanen da ka ga za ka koyi abu a gurinsu. Sannan just bet on yourself. Kawai ka yadda za ka iya abu. Kada ka sake irin akwai abubuwan da su Tilde suke cewa, da ina jin ko Marzuk ne ko Tilde, irin poverty of ambition haka. Wallahi a shekarun baya ka ce min zan zo irin gurin da nake yanzu, I could only dream it. I've seen, like, I've gone to places where na san kawai karatu ne ya kai ni. Na yi wa mutane magana da na san kawai dan karatu na ne ya tsaya suka saurare ni. So idan kuma ka kalla like story na back da kuma yanzu yacce nake, it could only happen idan mutum ya yarda da kansa yadda zai iya abu. So shawara ta kenan, da ko mun ƙara shiri ko ba mu ƙara ba, shine kada ka sake irin ka zauna ka ce lallai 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 sai wani ya zo ya taimake ka. Ka fara taimakon kanka, sannan ka yi abubuwan da za ka zamanto idan ka kwanta a gadonka na mutuwa, za ka yi tunani, "Yes, I did this. Yes, na je makaranta because na ina so in je. Yes, na je Oxford because ina so in je, ba wai dan Dr. Najib ya ce min in je Oxford ba, ko kuma dan Dr. Najib ya ce min in zauna a Najeriya, ko kuma ya ce in bar Najeriya ba." That's my last word.
Masha Allah. To, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa a gama lafiya. Masu saurare, I think a nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri da muka gayyaci Malam Harun Inuwa. Kuma muna godiya da ba mu lokaci da time ɗinsa da kuma buɗaɗa mana da faɗaɗa mana al'amuran da ya shafi rayuwa, da fatan zai zama abubuwan da za mu iya koya mu kuma gyara yadda za mu taimaki rayuwar kanmu da kanmu. A madadin Dr. Adamu Abdulkarim Tilde nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you so much.
Na gode, Dakta. Muna godiya. Muna godiya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.